أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, mun ƙara dawowa dai a wani zama daga cikin zamakin da muke yi akan abin da ya shafi shigarwa mu'minai farin ciki a wannan babi na idkhalil surur alal mu'minin da muke karanto ruwayoyin Ahlul Bait alaihim salam. Yanzu gashi hadisi na 13, shi ma mun yi karo da wani hadisi wanda aka rawaito daga Abi Abdullah Imam Ja'far Sadiq alaihi salam. Kana rajulun inda Abi Abdullahi alaihi salam, wani mutum ya kasance a wajen Abi Abdullahi Imam Ja'far alaihi salam, faƙara hadhihi al-aya, sai ya karanta wannan ayar: wallazina yu'zuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Wato Imam Ja'far alaihi salam sai ya karanta wannan aya din cewa duk waɗanda suke cutar da muminai maza da muminai mata ba tare da laifin komai ba, ba su yi musu komai ba suka cutar da su, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, haƙiƙa sun ɗauka wa kansu azaba da wato da laifuka masu girma kuma mabayyana. Faƙala, sai mai ruwa ya ce, faƙala Abu Abdullahi alaihi salam, sai Imamu Jafar alaihi salam ya ce, ya faɗa ce masa, fama sabu ma adakala alaihi surur, to menene ladan wanda ya shigar da kuma farin ciki ga muminai ko kuma ga mumini? Faƙultu, sai mai ruwa ya ce, ja'altu fidaka ashar hasanatin, fansa na gare ka ya bi na Rasulullah. Allah zai ba shi lada wato hasanatin guda 10, Allah zai ba shi hasanatin guda 10. Faƙal Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam, sai Imamu Ja'far ya ce, i wallah, haka ne. Sannan wa alfu alfu hasanatin, sannan bayan wancan 10 da ka sani da ka faɗa cewa Allah ta'ala zai ba shi akan wannan hasana dai mai kyau, to akwai alfu alfu hasanatin kuma, akwai dubu dubu, wato alfu alfu hasanatin, dubu dubu ko dubbai, akwai dubbai da Allah subhanahu wataala zai ninka ya bashi. To ka gani, Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam yake faɗa. Hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi, hadisi na 14, shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi na idkhalis sururi alal mu'min. An Abi Abdullahi alaihi salam, shi ma dai daga Abi Abdullahi alaihi salam, Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam kala ya ce, man adkhala surura ala mu'minin faqad adkhalahu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda ya shigar da farin ciki ga wani mumini, to haƙiƙa ya shigar da wannan farin ciki ne ga manzo mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wa ma adkhalahu ala rasulillah, duk kuma wanda ya shigar da farin ciki ga manzo mai tsira da amincin Allah, faqad wasala zalika ila Allah, wannan ɗin kuma zai wuce har tafi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kazalika man adkhala alaihi karɓan, haka duk mutumin da ya shigarwa da mumini baƙin ciki, to haƙiƙa ya shigarwa da manzon Allah baƙin ciki. Kuma wanda ya shigarwa da manzon Allah baƙin ciki, faqad wasala zalika ila Allah azza wa jalla, shi ma wannan baƙin cikin zai tafi har zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka gani, in ka shigar da mumini farin ciki tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala khalisan liwajhillah, to wannan farin cikin zai tafi zuwa ga manzon Allah. Farin cikin manzon Allah zai tafi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan akasi, idan ka bakanta ɗan uwanka mumini da gangan, kana sani ba tare da wani haƙƙi ba, to haƙiƙa ka bakanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma wannan bakanta da kai manzon Allah zai wuce tafi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abu lallai abu ne mai muni sosai. Allah ta'ala ya tsare mu, ya kiyashe mu bakantawa ƴan uwan muminai, wato bakanta musu. Allah ya azurta mu faranta ƴan uwan muminai, musamman irin wani wata na Ramadana da sauran ma dukkanin watanni tsawon rayuwar mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.